Da ciwo a rayuwata. Babi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Ya rungume ni ya ce, "Ki kai mu airport, zan tafi Lagos ne." Ɗago kai na ina kallon shi, zuciyata kamar za ta ƙwace, na ce, "Tafiya za ka yi ka bar min 'yata a gurin mugayen can?" "A'a Amratu, kar ki cire min tsammanin da na yi maki, ki ba ni ƙwarin gwiwa a kan aikin da na fara." Ɗago kaina ya yi ya ce, "Ina neman fatan alkhairin ki ne, ba rauna ni za ki yi ba. Matuƙar kika karya min gwiwa to ba makawa ba zan iya moruwa ba." Kallon shi nake na rasa me zan ce mishi. Sunkuyar da kaina ne ina jin shashsheka. Ɗago kaina ya yi yana share min ƙwalla. Tsira min ido ya yi zuciyar shi ba daɗi. Domin fitar da zinari dole sai an narkar da ƙarfen shi. Ki kula da kanki, sai na dawo. Juyawa ya bar ni a gurin ina kuka. Ina jin tashin motar shi na ji kamar na fasa ihu. Tsakin Nana ya sa na ɗago kai. Cike da tsabar rashin kunya ta shiga zagina har da kira na mayya. Miƙewa ne na bar mata falon don ba na son rigima. Canada. Tun da muka bar garin Mima take zazzaɓi da ciwo a tsatstsaye har ya kai da ta kwanta. Sun kira shi sun faɗa mishi amma ni ce ban sani ba. Haka ta yi ta fama har ta ji sauƙi. Ranar da Sadiq suka kwashe ruwan nan suka ƙona akwatin, a ranar Dadi na ofis ɗin shi. Sai yankar jiki ya yi ya faɗi. Wani hayaƙi na fita a jikin shi. Da yake babu kowa a ofis ɗin sai shi, har aka tashi bai farka ba. Sai da Amrita ta lura da bai fito ba shine ta shiga ta duba shi ta samu yana some. Da gudu ta fito tana faɗa wa sauran abokan aikin nata. Ai ba su ɓata lokaci ba suka kira motar asibiti aka zo aka tafi da shi. Kiran iyalan shi suka yi suka je, ita ma Mima tana aiki a kicin ta faɗi. Dole aka kai ta asibitin ita ma. Haka abubuwa suka rincaɓe musu. Kwanansu 4 suka farka. Tun da suka tashi hankalinsu ya dawo gida. Ko da aka sallame su suke ta shirin dawowa Yola. Suna cikin haka ne Adnan ya kira su ya faɗa musu ai Sadiq ya sa an kama shi a kashe shi. Shi ne hankalinsu ya tashi. Sosai suka shiga tattaro kayansu za su dawo gida har da Inna Wuro. Ko da suka isa airport shi da Imran sun samu jirgin farko ya tashi. Don haka suka bi na Abuja. Daga can za su bi na Lagos. Abin haushi suna zuwa suka samu har jirgin ya sauka tuntuni. Duba Mima ya bai gansu ba. Abin da ya faru kuwa mutanen da aka tura su ɗauko sun riga su Sadiq zuwa. Ko da su Mima da Dadi, Adil, Ammi da Inna Wuro da yara suka sauko sai suka ɗauke su zuwa tashar jirgin ƙasa har Yola. Don haka ko da su Sadiq suka iso su sun bar filin jirgin. Idan hankalin Sadiq ya yi dubu ya tashi. Cikin ɗimauta ya shiga tambayar mutane. Babu amsa. Ƙarshe jan shi Imran ya yi suka fita. Ƙarar wayar shi ya sa ya saka hannun shi a aljihu ya ɗauko. Saƙo ya gani. Yanzu haka iyayenka suna hanyar Yola ta jirgin ƙasa. Sannan shi ma ƙaninka da ya zo mun kashe shi. Su ma suna zuwa abu ɗaya za mu yi musu. Dafa goshinsa ya cikin damuwa ya shiga duba lambar CP na Yola. Nan ya sanar mishi da komai. Shi kuma ya mishi alƙawarin kula da abubuwan kafin ya iso. Zama suka yi har aka samu jirgin Yola kai tsaye. Suka bar Lagos. Suna sauka suka samu jami'an tsaro na jiran su. Daga nan railway station suka nufa. Jirgin ƙasan bai iso ba. Suna gurin har dare ba su jira isowarsu. Misalin ƙarfe 5 na asuba jirgin ya iso. Ko da su Mima suka fito babu Dadi. Da sauri ya isa gare su cikin tashin hankali ya ce, "Inna Wuro, ina Dadi na yake?" Waigawa suka shiga yi babu shi babu alamar shi. Cikin tashin hankali ya ce, "Shit, aiki ya ɓaci, sun ɗauke shi." Fita ya yi gurin da gudu. Da yake akwai cunkoso sai da ya ta ratsa mutane yana wuce su. Zafin da ya ji a daidai cikin shi ya sa shi shafa gurin. Yanka shi aka yi. A cikin shi abin mamaki bai ga wanda ya wannan aikin ba. Sake jin zafi ya yi a gadon bayan shi, wanda ya sa shi duƙawa. Ga jinin da ke fita a ciwon. Ƙarar wayar shi ya dawo da shi daga duniyar zafi. Ɗaukar wayar ya yi ya kara a kunne. Kuka Mima da su Ammi suke yi. Wacce take riƙe da Ihsan, Adil yana riƙe da Abun. Mataimakin CP ne ya fito da su ta ɗayar ƙofar. Don Imran na tare da su har ofishin 'yan sanda aka kawo su don tseratar da lafiyarsu. Ina kwance barci nake ganin mutum ne a kaina kamar dodo, kamar skeleton. Jini ke zuba a bakin shi. Matso ni yake yana murmushi tare da lashe bakin shi. A firgice na tashi. Murmushi ya yi min tare da matsowa inda nake. Zama ya yi a gabana cikin natsuwa ya ce, "Duk cikin estate ɗin nan babu wanda yake min taurin kai irin ki. Ban taɓa haɗuwa da mutum mai jin kai irin ki ba."
Haka kuma ban taɓa haɗuwa da mutum mara tsoro irin ki ba. Yana wannan maganar ne hannun shi yana ƙoƙarin zare min hijab ɗina. Riƙe hijab ɗin na yi. Dariya ya yi sannan ya ce, na sha razana ki amma ba ki tsorata ba. Kin san ma me? Mijinki na can na sa a kashe min shi. Ko da yake yana jin ki don na kira shi shigowa na. Me za ki ce mishi don na yi nasara a kan shi? Dariya na yi sosai na ce, kai, kana ji na kuwa? Tashi namijin duniya. Wai ma ka san me ake nufi da J? Hmm. Tashi sa maza gudu. J namijin duniya. J jarumina. J jan namiji. J jan wuya. Tashi dodon maƙiya. Idan da gaske kai jarumin Amratu ne tashi ka zo ka amshi uwar yaranka. J kana ji na kuwa ko mazajen sun faɗi ne? Tashi uban Hadiza da Aishatu. Tashi ɗan Mustapha uban Mustapha. Idan da gaske Mustapha ne fitar numfashinka na ji sautin numfashin ta waya. Ajiyar zuciya ya sauke na kuwa fashe da dariya na ce, Junaidu ka yi asara, ka fara gudu don namiji na hanya. Ka ɗauka ya mutu ne? Tas ya tsinke ni da mari yana huci ya ce, ni ne Ninu kuma ni ne Shado. Eh ni ne Ninu, sabida bai iya kiran Junaidu ya sa yake kirana da Ninu. Kin san me yasa ban kashe shi ba? Bi na ya yi da kallo tare da zare min hijab ɗina. Kare jikina ne na durƙusa ƙasa tare da fashewa da kuka. Sabida ina muradin jikinki da ke kanki. Zan ƙyale ki amma shi da kike masa kirari zan kashe shi. Zan kashe uban shi da ya fi kowa sa'a. Cikin kuka na ce, Sadiq ka zo mana za ka ƙyale shi ne ya keta min haddi? Na yi amfani da 'yan uwana baki ɗaya. Na bayana shi ne Hamidu, inda na tura mishi mugayen aljanu wanda da zarar kin gan shi za ki fara razana. Amma da yake kanki yana da tauri haka kika tsallake. Ni ba zan iya cutar da ke ba saboda ina son ki. Dalilin haka na sa a kashe min wancan yaron don aikin shi ya ƙare. Numfashi ya sauke tare da matsowa gabana yana jan zaren jikin rigana. Buge hannun shi ne cikin kuka na ce, azzalumi mara imani wallahi ƙarshenka ba zai yi kyau ba mugu kawai. Zuba min ido yayi yana son ya taɓa ni na baya ina kuka. Kashe wayar shi yayi ya saka a aljihu. Kafin na yi wani motsi ya watsa min wani farin abu a gurin na zube sai barci. Babu wanda ya lura da halin da Sadiq ke ciki, sabida cunkoso. Ɗaga shi aka yi aka fita da shi lokacin jinin da ke zuba a jikin shi ya yi yawa. Jin yana yawo a iska amma bai kawo wani tsammani ba don ya cire rai da tashi. Bai farka ba sai a gadon asibiti. Kallon ɗakin ya yi miƙe a take tunaninmu ya zo mishi. Sauka a gadon ya yi ya ga wani farin sheet ya ɗauka ya saka. Kallon agogon da ya ƙara a ɗakin ya yi ya ga ƙarfe 2 daidai na rana. Banɗaki ya shiga ya yi alwala yana fitowa ya ji wayar shi ta yi tsuwa. Bai ɗauka ba ya tada sallah, don ɗakin a kewaye yake da kafet. Ya jima yana addu'a kafin ya miƙe zuwa buɗe ɗakin ya yi zai fita. Fatahiyya ta shigo, ita ma komawa ya yi yana kallon ta cike da jin kunya ta ce, na zo duba ka ne ko ka farka. Gyaɗa mata kai ya yi sannan ya ce, ina son tafiya ne. Amma kuma ai jikinka bai warke ba ta faɗa kanta na ƙasa. Eh zafin da nake ji bai kai zafin da ke zuciyata ba. Mahaifina da matata, ƙanina da kuma 'yata. Babu amfanin barinsu a hannunsu. Yana gama faɗar haka ya miƙe zai fita. Idan ba za ka damu ba ko za mu iya taimaka maka? Girgiza mata kai yayi ya ce, na gode kar ki damu Allah zai taimaka min. Ba na son sabida matsalata ya shafi wani na gode sosai. Yana gama faɗar haka ya fita daga ɗakin. Wajen gidan ya fita yana kallon ta inda zai fara. Barin cikin dajin nan a cikin dajin da ke Yankari ne. Malam Sadiq har ka tashi sannu bari na zo na maida ka gida. Uwaisu ya gani cikin siffar rabin shi maciji rabin shi mutum. Murmushi ya sakar wa Sadiq sannan ya ja jiki zuwa gurin Sadiq. Da ka rufe idanuwanka sai ka faɗa min inda zan kai ka in ji Uwaisu. Ofishin 'yan sanda za ka kai ni da ke cikin garin Yola. Yana faɗar haka ya rufe idanuwan shi. Take Uwaisu ya sama da shi. Bai dire shi ko ina ba sai bakin ofishin. Yana shiga ya hango su Inna Wuro. Bai bi ta kansu ba ya nemi iso da CP. Har ciki aka kai shi. Miƙa wa Sadiq hannu CP ya yi suka yi musabaha. Zama Sadiq ya yi sannan ya fara magana ya ce, Yallaɓai kamar yadda muka taɓa magana da kai watannin baya, yau ma na sake zuwa maka da maganar. Miƙa wa CP wayar yayi ya fara nuna mishi abubuwan da suka turo mishi, har wanda ba su jima da turowa ba sannan ya ce, Yallaɓai wannan na farko shi ne autar su babana, kuma shi ne wanda yake neman rayuwata.
Waɗannan da kake ganin aiki ya yi da su daga kan Aminu Lamiɗo zuwa kan Abubakar Lamiɗo, sai wannan matar ita ma ƙanwar Mama ce. Shiru ya yi yana kallon CP kafin ya ci gaba da cewa, akwai mai gidansu amma shi na samu labarin ya jima da mutuwa. Sai dai matsalar da nake ciki matata da 'yata suna hannunsu, mahaifina da ƙanina ma haka. Ga wannan 'yar na'urar track device ce, duk inda zan shiga za ku gani. Ina buƙatar mutanenka wanda za su bi bayana idan ba su ga na dawo ba. Rubutu CP ya yi mai yawa sannan ya ɗago kai ya ce, "Babu damuwa, mu je na kai ka ɗakin iko sai ka wuce yarana, zan ba ka mota uku." "Na gode sosai yallaɓai." Ɗakin iko ya kai Sadiq, a nan suka shirya komai sannan suka fita. Gurin su Mima ya je, zuba musu ido ya yi kafin ya ce, "Inna Wuro, Mima ina neman addu'arku na fatan nasara a kan abin da na saka a gabana." Yana gama faɗar haka ya juya ya bar gurin da sauri. Imran ne ya dafa shi suka ɓace. Ba su dira ko'ina ba sai cikin dajin. A nan ne track ɗin ya fara aiki. A hankali yake bin hanyar da mota take ratsawa har ƙofar gidan. Ƙarti kusan 10 ne a gurin suka yo kanshi. Ba musu ya miƙa kanshi suka shiga da shi gidan, har inda Junaidu yake zaune suka dangwarar da shi. Dariya Junaidu ya yi cikin jin daɗi ya ce, "A'a jarumin Amrata har ka iso? Ya ka ga sansanina, ya ka ga mahaifinka da matarka wacce za ta fara takaba daga yau?" Murmushi Sadiq ya yi sosai sannan ya ce, "Ban da abinka, ai babu wanda ya san maci tuwo sai miya ta ƙare. Na taya Adda Sa'adiya murna da Allah ya sa ba ta haihu da kai ba, don da ta haifi mugun irinka ita ce dai takaba ya zamar mata dole." Cak ya yi shiru sakamakon soka wa Adnan wuƙa da Bilya ya yi a ƙirji, har sai da ya fito ta baya. Zubewa Adnan ya yi. Dadi na kallon su cike da baƙin ciki ya ce, "Junaidu ka yi kuskure babba na kashe min ɗa da kai a kan idanuwana. Me kake buƙata a duniya wanda baka samu ba? Kamfanin da kake jagoranta ai tun can naka ne kai ɗaya. Haka wanda Hamidu ke jagoranta nashi ne shi ɗaya. Na gurin Aminu shi ma haka." Murmushi ya sannan ya juya ga Bilya ya ce, "Na so na yi muku adalci kai da Baba amma kai ka rufe idanuwanka, sai na bar wa ɗana wasiyar ya ba ɗan uwanka matsayin da kake. Wannan laifin ba na kowa ba ne, na iyayenmu ne, don su suka fifita soyayyana a kanku. Ni dai haɗa ku da Allah nake ku kashe ni ku ɗauki komai na bar muku dukiyar da na tara a nan. Ku bar ni na ɗauki iyalina na bar muku ƙasar baki ɗaya. Ba za ku sake jin ɗuriyata ba." Duk wannan maganar da yake yi kuka yake sosai. Takowa gaban shi yayi Yaya Junaidu sannan ya kalli fuskar Dadi ya ce, "Hamma Almu, kana nufin na bar wa ɗanka wancan nunanniyar kayan lambun? Tab ni ma ina so, yanzu ma zan nuna muku yadda ake abun." Gurina ya nufo da yake ina barci. Kallon Bilya ya yi sannan ya ce, "Ku yi ta jibgar wancan tsagerin sai ya mutu. Kuma a kan idanuwan shi zan tara da matar shi da yake haukar so." Wuƙar hannun shi ya sa ya farka rigar jikina. Sunkuyar da kai Dadi ya yi. Dariya suka fashe da shi haka ya raba ni da kayan jikina, sai dariya yake. Sawa ya a kawo mishi Nur. Aka kawo ta ya shiga cilla ta sama. Ihu take ga Sadiq da yake cikin wani irin mugun hali. Kuka suke shi da Dadi, sabida tashin hankali da tozarcin da ɗan uwan shi yake wa ahalin shi. Miƙewa Adnan ya yi ya zare wuƙar ya wurga wa Junaidu a gefen ƙafar shi. Take ya sake ƙara ya wurgar da Nur. Da gudu Adnan ya cafke ta, yana rungume da ita wacce ta suma sabida tsoron. Inna lillahi ya furta da ƙarfi sabida jin zafin da ya ratsa shi. Durƙusawa ya yi riƙe da Nur ba tare da wani damuwa ba Junaidu ya sa wuƙa a daidai wuyan shi. Ya kalli Dadi da Sadiq yana murmushi. "Don Allah Junaidu zo ka kashe ni ka bar min shi. Wallahi na bar maka komai da komai nawa." "Uncle ni za ka kashe ka bar shi don Allah." Dariya yake ya ce, "Ko da ya bar ni ko kar ya bar ni mutuwa zan yi, shi kuma ya tabbata a duniya. Hamma Sadiq ka yi haƙuri, ka roƙa min Adda Amratu ta yafe min. Sannan ka ce mata ina son ta tsakani da Allah. Idan ta haifi abin cikinta ta tuna da soyayyar da na yi mata." Jan wuƙar Junaidu ya yi. Ihun da Sadiq ya shi ya farkar da ni na miƙe tare da rufe ƙirjina. Jini ne ke fita daga wuyan shi. Ihu ne na sauka a kan tebul ɗin, na isa kan shi. Zubewa ne na saka hannuna na ɗago shi tare da fashewa da kuka. Riƙe hannuna ya yi gam, tun yana motsi har ya tsaya cak. Ihu na fasa wanda ya ja ya ɗauke wutar gurin baki ɗaya.
Tare da guguwa mai ƙarfi wanda ya tashi a cikin ɗakin. Macizai ne suka shiga fitowa ta ko'ina suna sarar mutanen Junaid. Manyan guda biyu suka naɗe Bilya suka shiga buga shi da ƙasa. Ina riƙe da gawar Adnan gam na ƙi sakin shi. Ƙarar harbe-harbe tare da ihun mutane sabida macizan da suka tasa su a gaba da sara. Nawwara ce ta shigo ta kunce su Dadi. Sadiq ya ɗauki Adnan a kan cinyata. Neman Nur suka shiga yi ba su ganta ba. Da ƙyar Dadi ya ganta suka fita. Ni kam sun yi sun yi su ɗaga ni amma na ƙi. Suna fita wuta na kama gurin. Ina zaune tari na ji ana yi a wani ɗaki na shiga. Bawa ne da Aminu sun ce su ne suka fito. Ni ma jin wani iska mai ƙarfi na ya yi sama da ni. Sai a can wajen dajin. Tafiya nake har tsakiyar dajin. Ɗigon jini na gani da sauri na bi gurin. 'Yan sanda na samu sun kama Junaidu da ƙarfin tsiya suka wurga shi a motarsu. Sai Dadi da ke durƙushe da Nur a ƙirjin shi. Gaban shi na je na taɓa shi. Zubewa ya yi a gurin, wuƙar da Junaidu ya soka mashi sai da ya huda ƙirjin Nur. Ruwa mai ɗumi na ji yana sauka a ƙafafuwana. Ga Sadiq shi ma a kwance. Gurin shi na ja na zauna na ɗaura kanshi a kan cinyata ina shafa sumar shi na ce, "Jajirtacce na, kar ka min haka mana. Bayan yaƙi ya ƙare shi ne za ka nemi tafiya, ina zan kai Ihsan da Abul? Tashi ga Nur da Adnan da Dadi sun tafi, ko so kake Mima ta yi maraicin mijinta da yaranta? Na ba ka ƙwarin gwiwa a rayuwarka da ka kusan rasawa, yanzu ma zan ƙara yi maka, mijin Amratu. Ko ba ka son Inna Wuro ta ci gaba da cewa za ka rarike ni ne? Tashi mana, ina ji a jikina ba yanzu za ka tafi ba." Kifa kaina na yi tare da fashewa da kuka ina rungume kanshi na ce, "Don Allah kar ka tafi, ina buƙatar ka a yanzu." Riƙe yatsun hannuna ya yi cikin raunanniyar murya ya ce, "Ina son ki matar arzikina, 'yar aljannata. Hasken rayuwata, farin cikina, ba zan tafi na bar ki ba. Duk da na san lalata ɗan yaro za ki yi, don kin san har yanzu I'm virgin." Duka na kai mishi ina dariya. Masu ɗaukar gawa ne suka zo suna duba Dadi, ɗayan ya ce, "Yana raye bai mutu ba, amma yarinyar ta rasu." Kallon Nur na yi cike da ƙaunarta, yarinyar ta wahaltu. Allah ya ji ƙanta na ce a raina. Zuwa suka yi suka ɗauki Sadiq. Tashi ne ni ma jiri ya zub da ni a gurin. Babban asibitin Yola aka kai mu, inda aka shiga ba mu taimakon gaggawa, musamman cikin jikina da yake barazanar ɓarewa. Cikin ikon Allah cikin ya tsaya, sai dai an ɗaura ni a bed rest, ba ni da wani aikin ƙarfi ko jijjiga sai dai lallaɓawa kawai. A ɓangaren Dadi kam ba a cewa komai, don sun gama duba raunukan jikin shi, har sun gano bugawar da zuciyar shi ta yi, wanda saura ƙiris ya haifar mishi da stroke, amma sun shawo kan matsalar. Goga ne dai aka samu ba yi da jini sosai don dole aka nemi jini inda aka sanya mishi na Adil. Adnan da Nur an yi musu jana'iza kamar yadda Musulunci ya tsara, aka kai su gidansu na gaskiya. Kwana na ɗaya na farka, sosai na ji ɗan dama, babu wani ciwo mai muni. Ga shi Inna Wuro ce a gurina, hankalina baki ɗaya ya koma ga mijina. Da ƙyar nurse ta kai ni banɗaki na yi wanka na fito. Ina fitowa na samu kayana a kan gadon na saka. Abinci Ammi ta zuba mini, tunda na amsa nake kallon shi cike da damuwa. Kasa haƙuri na yi na ce mata, "Ya jikin Hammana?" Inna Wuro da take sallah tana jin mu, Allah-Allah take ta idar ta hau ni da masifa. "Kai Adda Amratu, shi ma yana can yana tambayar ki ina Adda Amratun shi take." Ƙunshe da murmushi a fuskarta take faɗa mini. Ɗibar abincin ne na kai baki ina taunawa zuciya na fes, cike da ƙaunar mijina. Sadiq ya gama dasa min son shi a cikin jinina, ban da shi babu abin da nake ƙaunar gani. Ina son Sadiq kamar rayuwata, shi ya sa ba na fargabar ba da rayuwata don fansar tashi. Tunda ta idar ta shafa, ta ɓantari goronta, wanda yake ɗaure a haɓar zaninta, tana tauna shi cikin wani kallon uku saura kwata. Tsaki ta buga min wanda na ga haka na san Inna Wuro ta shirya min tsaf. "Hmm, don zub da aji Sadiƙun kike tambaya, shi me ya hana shi zuwa duba ki tantabara uwar alƙawari, har kin fara tuna shi ko? To bari na faɗa miki, ki yi a hankali don cikin jikinki ba lafiya ne da shi ba. Kika kuskura kika kai kanki ya zungure cikin ke kika sani." Ban kula ta ba. Na gama cin abincina na miƙe a hankali na shiga banɗaki. Na wanko bakina na fito. Gadon na kwanta can sai ga Adil da yaran sun shigo. Murmushi ya sake tare da zama a kujera ya ce, Adda, saƙon gaisuwa daga king ɗinki, sannan ya ce ki kula da kanki da bebin shi, yana son ku. Numfashi na sauke wanda yake ɗauke da murmushi na ce, "Ka ce wa jarumina na amsa, ina son ganin shi, ka ji ko?" Miƙewa ya ce, "An gama, queen ɗin Hamma Sadiq." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin.